To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Members da ke group ɗinmu na Sai Ka Iya Online Crypto School, makaranta mai ɗauke da sama da mutane 700. Ina alfahari da ku, kuma na san kuna alfahari da ni. Ina kuma gode muku. Dole ne duk lokacin da wani abu mai mahimmanci ya bayyana, musamman in na saurara na ji cewar abu ne gargaɗi, mu sanar da mutanenmu domin su amfana. Har abada mai hankali shi yake ƙara yin hankali, mara hankali kuma shi yake ƙara shiga dawa. Muna ganin irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu daga yanayin yanda shugabannin da suke mulkarmu suke handling ɗinmu, waɗanda suke jinsinmu ne, yarenmu ne su, kalarmu ɗaya, amma babu wani sassauci da suke yi a kanmu. Kullum ba su da wani buri da ya wuce yanda za su ƙuntata mana, yanda za su kashe mu, yanda za su jefa mu cikin halin ƙaƙanikayi, halin ha'ula'i, yanda za su matsa mana a rayuwa. To amma iko na Ubangiji, duk lokacin da Allah ya jarrabi bayi da wata masifa, sai ka ga Allah ya zagayo musu da wata hanya da za su iya magance wannan matsala da take damunsu idan sun so. Saboda haka na saurari bayanan da Chengdiao Fan ta yi, wanda na ga cewar ya kamata in fassara shi domin mutane su ji abin da take faɗa da bakinta. Kuma zan sharing ɗin voice ɗinta, sannan kuma fassarar za ta zo a ƙasa. Waɗanda ba jinsinmu ba suna tausaya mana, kuma suna tausaya wa talakawa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ummarsa ba sa tattaruwa a cikin ɓata gaba ɗaya. Su kansu Turawan, a cikinsu da akwai capitalist irin shugabanninmu na ƙasan nan, waɗanda suke azzalumai, marasa kishin ƙasa, ɓarayi kuma macuta. Waɗanda su waɗannan shugabanni ba wai mulki da ƙoƙarin raya ƙasa ba ne a gabansu, suna neman mulki ne ta ko'ina domin su samu personality, su cutar da al'umma, su sace musu dukiya, su jefa su cikin masifa, su ɗauki kuma shawarwarin miyagun Turawa masu irin hali irin nasu. Kamar yadda a cikin kuma Turawan da akwai waɗanda ba su son su ga mutane suna cikin wahala, suna cikin ƙunci, suna cikin yunwa da bala'i. Abin da suke so to a rayu mana, kowa yi rayuwa ta daidai gwargwado. Mai kuɗi ya rayu da kuɗinsa, talaka kuma ya rayu a gwargwadon yadda ya kamata ɗan adam ya rayu, ya samu basic necessity da zai iya rayuwa, ya samu infrastructure, ya iya ci, ya iya sha, ya iya samun gurin kwana, ya samu suturar da zai sa, ya iya zuwa makaranta, ‘ya'yansa su je makaranta, ya iya zuwa asibiti, ya iya samun magani da lafiya, ya iya samun tsaro. Wannan shine muradin kowace al'umma a duniya. Amma mu ban da mu, ban da mu kwata-kwata. Allah bai halicce mu a tsarin da muka gani a Najeriya mu samu wannan dama ba, ba mu same ta ba, kuma alamu yana nuna ba za mu taɓa samu ba. Kuma babu waɗanda ake amfani da su ake cutar da al'ummar Annabi irin wawayen talakawa daga cikinmu, waɗanda waɗannan wawayen talakawa duk su suka jefa mu cikin masifar da muka samu kanmu a ciki. Yanzu haka in ka shiga social media, sai dai takaici ya sa ka ka fita, musamman Facebook. A lokacin da waɗanda suke zaluntar al'umma, zaluncin ya tsanani, ya fito fili, kowa ya gane cewa ɓarayi ne, macuta ne. To a lokacin kuma waɗannan al'ummar suna zagin su, suna la'antar su, suna kuma ƙoƙarin komawa gurin wasu waɗanda su ma azzaluman ne kuma irinsu, saboda su yanzu ba a kan mulki suke ba. Wannan shine tunanin talaka, tunani na rashin hankali. Ba shi da wani tunani na ƙwatar 'yanci, ba shi da tunani na ya kau da azzalumai, sai dai in wannan azzalumin ya tafke shi, Sai ya koma gurin wancan azzalumin, shi ma ya samu dama ya tafke shi. Abin da nake kira ga al'umma shine dukkanin 'yan siyasa kaf babu na kirki. Dukkanin 'yan siyasa kaf daga 1999 zuwa yau da aka fara, babu wanda yake son ya taimaki talaka. Gaba ɗayan 'yan siyasan nan marasa imani ne, marasa tausayi ne, ba kuma rayuwarku ce a gabansu ba. Da talaka zai gane wannan, to ba zai ɓata lokacinsa wajen yin zaɓe ba. Wani zai ce, to meye amfanin zaɓen kenan? Ba shi da wani amfani. Ai suna da 'ya'ya, sai 'ya'yansu su fito su zaɓe su. Menene amfanin baɗi ba rai? Menene amfanin ka zo kai ta wahala, ka zaɓi wancan ya ci amanarka, ka koma gun wancan ya ci amanarka, tunda dukkaninsu kalarsu ɗaya? To amma ina, talaka ba zai taɓa ganewa ba. Akwai masu zazzafan kwaɗayi, mugun kwaɗayi na masifa, masu son banza, marasa hankali, marasa hangen nesa, waɗanda ba su da future. Sun zaɓi bauta kuma sun yarda su ci gaba da zama a cikin bauta. Duk da cewa ba wannan magana ce ta kawo ni ba, ina son na fassara kalaman Chengdiao Fan ne akan mutanen da suke sakaci, suna ɗaukan Pi Network ɗinsu suna siyar da shi saboda kuɗi kaɗan, wanda kuma take gargaɗar su akan abin da Pi Network zai zama nan gaba idan har ba su daina ba. To zancen yaushe? Sun riga sun siyar, shi kenan, babu ma maganar in ba su daina ba. To amma wannan magana za ta yi amfani ne ga waɗanda suka samu jinkiri suna tentative approval, da waɗanda ba a yi migrating ɗinsu ba, da waɗanda kuma suke 100% lockup wanda ba a sakar masu ba. Su wannan fassarar za ta yi wa amfani. Amma waɗanda already aka sakarwa suka ɗauka suka cakkamar da shi, suka siyar suka cinye kuɗin, su wannan magana babu abin da za ta yi musu, kuma ba za su saurare ta ba. In ma sun saurara ko sun yi nadama a banza, domin ba za su iya mayar da abin da suka rasa ba. Ga abin da ita wannan baiwar Allah take faɗa. Take cewa, ya ku 'yan Pi Pioneers na iyalina mafi ƙauna, sannunku kowa da kowa. Lokacin sanyi a Silicon Valley, Amurka baya da tsanani sosai da rana, amma da dare yanayin zafi yana raguwa. A daren yau iska mai laushi tana bugun gilashi, tana fitar da wani sauti mai rauni. Wannan sautin kan sa mutum shiga tunani sosai har ya ji kaɗaici. A kwanakin nan na shafe lokaci mai yawa ina duba Blockchain Explorer, ina kallon bayanan ma'amaloli, ma'ana hada-hada da ake da Pi Network suna motsi ɗaya bayan ɗaya, daga ma'amalolin zamantakewa masu aiki a Lime Lounge. Na ga yawan zirga-zirgar biyan kuɗi a ɓangaren 'yan kasuwa na Starmax. Waɗannan abubuwa suna bani kwanciyar hankali domin suna nuna cewa ecosystem ɗin yana farkawa. Amma a lokaci guda na kuma ga wasu bayanai da suka sa zuciyata ta ji zafi ƙwarai. Na ga tsofaffin pioneers da dama waɗanda suka yi tafiya tare da mu tsawon shekaru 5 ko 6 suna sayar da Pi da suka tara tsawon dubban kwanaki da dare a farashi mai matuƙar ƙasƙanci, suna musanya shi da 'yan kuɗaɗen takardu marasa muhimmanci. Ana kallon yadda waɗannan chips, ma'ana kuɗaɗen takarda kenan, a kuɗaɗen digital su ake cewa chips. Wannan dai nambobin na electronic wanda kai mining aka sauke maka su ake cewa chips. To sai ta ce ina kallon waɗannan chips ke fita daga ƙananan wallet na mutane ɗaya-ɗaya suna taruwa a cikin manyan wallet na whales kaɗan. Ma'ana waɗanda za ka gan aka duba account ɗinsu za a ga Pi wajen 1000 ko sama da haka, su ake cewa whales.
Ko wanda suka mallaki Bitcoin, duk wanda ya mallaki Bitcoin guda 1000, to ana ce masa whale ne. Wanda ya mallaki Ethereum guda 10,000 ana ce masa whales. To haka wanda ya mallaki Pi 1000 a cikin wallet, shi ma ya zama whales, kamar yadda take faɗa. Sai wani tsohon baitin waƙa ya zo min a rai ba tare da na yi shiri ba, wanda ke nuna baƙin ciki. To ni dai ba zan iya fassara waƙar ba, amma a ma'ana wannan magana ita ce: wata matalauciya mai saka tana wahala shekara bayan shekara, tana saƙa zaren zinariya, tana lalata yatsunta, amma rigar aurenta ta ƙera da wahala, wani ne yake sakawa, shi ne yake more farin ciki. Shi ne abin da waƙar ta ƙunsa. A yau ina so in cire taken co-founder in zo gare ku kamar babbar 'yar uwa a cikin iyali, in riƙe hannuwanku, in yi magana da ku cikin gaggawa har ma da ɗan tsauri game da wannan batu. Ya ku pioneers, ina so in faɗa muku dalilin da ya sa Pi da ke hannunku ya fi daraja sau 10,000 fiye da yadda kuke tunani. Ina so in bayyana muku dalilin da ya sa sayarwa a yanzu yana nufin kuna mayar da shekaru 7 na samartakarku zuwa rigar aure, kuna bai wa manyan jaruman jari kyauta, su waɗanda suke muku dariya a duhu. Da fari dole mu fayyace wani abu. Menene chips? A cikin zuciyar yawancin pioneers, Pi kamar an samu ne kyauta, domin ba ku kashe kuɗi wajen sayen mining rig ba, ba ku sayi graphic card ba, kullum kawai kuna taɓa waya ne kowace rana. A ilimin tunani, mental accounting theory, mutane ba sa darajanta abubuwan da suka samu kamar ba tare da wani kuɗi ba, musamman idan mutum ya ga kyauta ya samu. Saboda haka idan farashin Pi yana zagayawa a kusan sile 20 ko sile 30, mutane da yawa sukan ce, "Tun da ban kashe kuɗi ba, duk abin da na siyar riba ce, mu kulle ribar." Kuskure ne, babban kuskure. Ya ku iyali, don Allah ku farka, shin da gaske Pi kyauta ne? Ku tuna shekaru 7 da suka wuce, daga 2019 zuwa 2025, a cikin fiye da kwanaki da darare 2,400, me kuka biya saboda Pi? Kun biya lokacinku da hankalinku, wanda shine mafi ƙarancin abu a zamanin AI. Kun biya amincinku a zamantakewa ta hanyar gayyatar abokai da iyalai, kuna ɗora Pi a kan mutuncinku. Kun biya sirri da bayananku. Kun haɗa kai wajen kammala wahalar KYC verification, kuma mafi mahimmanci, kun biya da lokacinku. Lokaci shine kaɗai farashi a wannan duniya da ba a iya sabuntawa, ba a iya ƙirƙira ko kwaikwayonsa, kuma yana da cikakken adalci ga kowa. Lokaci kenan. Daƙiƙa guda ga Bill Gates, daƙiƙa guda ce iri ɗaya a zahiri a gare ku. Kun zuba shekaru 7 mafi mahimmanci na rayuwarku cikin wannan network. Kowane Pi da ke hannunku a yau yana ɗauke da rayuwarku, yana ɗauke da burinku, yana ɗauke da jarumtakarku na tunkarar wannan duniya marar adalci. Idan kuka sayar da shi yanzu da 'yan senti kaɗan, ba wai kuna sayar da token ne kawai ba a arha ba, kuna sayar da rayuwarku ne a arha. Kuna musanta jajircewarku da haƙurinku na tsawon shekaru 7 da suka wuce. Amma a idanun masu siye fa, me kuke gani? A idanun manyan cibiyoyin Wall Street, manyan kamfanonin venture capital, manyan whales da ke ɓoyewa a duhu, ba sa ganin mobile phone. Suna ganin babbar tattalin arzikin dijital mai mutane miliyan 19 Da suka kammala KYC na gaskiya, wadda ta bazu a ƙasashe sama da 200, mai independent public blockchain, mai native identity layer, kuma mai bin ƙa'idojin EU da MiCA a idanunsu. Pi na yau shi ne Bitcoin na 2010, Ethereum na 2015. A ko'ina suna ganin chips masu jini, zinariya mai rahusa da aka raina, suna buɗe bakinsu da kwaɗayi suna jiranku, saboda tsoro, rashin haƙuri, ko gajeren tunani, ku jefar da zinariyar da ke hannunku a gare su kamar ƙarfen banza. Wannan shi ne cognitive gap, tazarar fahimta. Babbar masifa a duniya ita ce talakawa, saboda rashin daidaiton bayanai, suna sayar da mabuɗin canza ƙaddararsu a arha ga masu kuɗi. Mutane da yawa suna tambayata, "Dr. Fan, tunda Pi yana da kyau haka, me yasa wannan institution da Dr. Fan, tunda Pi yana da kyau haka, me yasa manyan institution ba su shigo sun tura kasuwa ba? Me yasa farashin bai tashi ba har yanzu?" Wannan ne ainihin abin da nake so in gargaɗe ku a kai. Wannan na iya zama farauta da aka shirya sosai a kasuwar kuɗi kawai wata ƙa'ida mai tsauri: Kafin chips su gama sauya hannaye gaba ɗaya, hauhawar farashi ba ta zuwa. Ma'ana, kafin digital asset su gama sauya hannaye gaba ɗaya, hauhawar farashi ba ta zuwa. Menene gama sauya hannaye a sauƙaƙe? Fitar da 'yan retail investors da ba su da tsayin daka suke neman riba cikin gaggawa. Manyan jari masu shan jini ne, ma'ana manyan 'yan kasuwa ko masu kuɗi masu shan jini ne, ba za su taɓa shigowa kasuwa su ɗaga farashi ba alhalin ku har yanzu kuna riƙe da yawancin wannan asset ɗin a hannunku. Za su ce, "Me yasa zan biya kuɗi in tura kasuwa don ku da kuka danna waya 'yan shekaru 3 ku sayi villa?" Don haka me za su yi? Za su jira. Za su yi amfani da faɗuwar kasuwa, za su yi amfani da labaran ƙarya ko marasa kyau, za su yi amfani da dogon sideways don gajiyar da ku da ƙirƙirar firgici, suna fatan ku yanke ƙauna, ku fara zagi ku ce Pi shara ne, mu sayar mu gudu. Lokacin da kuka jefar da chips ɗinku cikin firgici, su kuma a lokacin za su ɗiba. Su kuma a hankali, a matakai, kamar fatalwa, su sha dukkan chip ɗin daga ƙasa. Wannan shi ne accumulation phase a harkar kuɗi. Yaushe farashi zai tashi? Sai yawancin 'yan retail sun rasa coins, chips sun taru a hannun whales kaɗan da masu riƙo masu ƙarfi. A wannan lokaci ne za su kunna wuta, farashi ya tashi kamar roka, $10, $50, $100, ya ta hawa. Amma a wannan lokaci, kai da ka taɓa mallakar dubban Pi amma ka sayar a $0.2, za ka tsaya ne a ƙasan dutse kana bugun cinyarka, kana zubar da hawaye na nadama. A lokacin Pi zai yi nasara, amma nasarar ba za ta shafe ka ba. Rigimar aure da ka saka ko rigar aure da ka saka da hannunka, wani ne zai saka ta. Ba wai kawai ka saka tsallaka matsayi a al'umma ba. Ba wai kawai ka kasa tsallaka matsayi a al'umma ba, ka zama man fetur ɗin da wasu suka yi amfani da shi wajen tsallakawa. Wannan ba gazawar investment kaɗai ba ce, kullewar aji, class solidification ce, baƙin cikin talakawa mafi zurfi. Tarihi yana maimaita kansa. 22 ga watan Mayu shekara ta 2010, programmer Laszlo ya sayi pizza biyu da Bitcoin 10,000 a wancan lokaci, ya yi tunanin ya yi ciniki mai kyau, domin BTC kyauta aka haƙo shi a kwamfutarsa. Idan ya riƙe su har yau, da ya riƙe su har yau, darajarsu ta kai dala biliyan 1. Bai ci pizza ba, ya cinye daular kasuwanci. Shekara ta 2015, Ethereum mutane da yawa sun sayar suka fice a $0.5 saboda ba su iya jure faɗuwar farko da rashin balagar fasaha ba. Bayan wasu shekaru sai ga Ethereum yana buga dala 4,800. Tambaya ta ƙarshe, ya ku iyali, kuna so ku zama Laszlo na gaba? Kuna so bayan shekaru 10, a ranar Kirsimeti, ku ce wa 'ya'yanku, "Ɗana, mahaifinku yana da Pi 10,000 a da. Da mun riƙe shi da mun samu 'yancin kuɗi tuntuni, amma a wancan lokaci mahaifinka ya siyar don ya canza waya"? Wannan kallon, wannan nadama za ta same ku har ƙarshen rayuwa. Kamar yadda Bitcoin da Ethereum suke a wancan lokaci, cece-kuce iri ɗaya, lokacin sake gina fasaha iri ɗaya, da kuma raini daga manyan masu saye na gargajiya, har ma tushenmu ya fi nasu ƙarfi. Muna da users ko pioneers na gaske miliyan 19, kuma muna da aikace-aikacen kasuwanci da suka riga suka fara aiki. Don haka, don Allah, kada ku faɗi kafin alfijir. Kada ku siyar da rumbun abincin rayuwarku saboda wannan abincin na dare ɗaya, cin dare ɗaya kumburin ciki da ke gabanku yanzu. Wasu za su ce, "Dr. Fan, Bitcoin dai Bitcoin ne, Pi kuma Pi ne. Menene idan Pi ya koma sifili? Idan kuma muka riƙe Pi ɗin ya dawo zero fa? Idan ban siyar ba, ba zan rasa komai ba." Wannan damuwa ce mai ma'ana, amma ina so in bayyana muku dalilin da ya sa Pi ba shi da barazanar komawa sifili. Saboda muna da ecosystem, wannan shine abin da Bitcoin ba shi da shi. Yawancin sauran coins ma ba su da shi. Darajar Bitcoin tana dogara ne akan imani. Idan mutane suka daina yarda, yana iya rushewa. Amma darajar Pi tana dogara ne akan amfani, shine utility. Ku duba ayyukan da suka yi nasara a hackathons. Starmax yana baka damar amfani da Pi wajen sayayya a cafes na zahiri. Blind Lounge ko Blind Lounge yana baka damar biyan kuɗin membobinsu da Pi. Run for Pi yana baka damar sayen kayan wasa, game items, da Pi. Gargara suna gina banki na decentralized bisa Pi. Idan Pi na iya sayen kaya na gaske, ayyuka na gaske, to yana da farashin ƙasa, floor price. Ko da farashin a exchange ya faɗi zuwa sifili, har yanzu za ka iya sayen kofi, sayen ayyuka, wannan yana kulle darajarsa ta asali. Da ci gaban Open Network, 'yan kasuwa suna ƙaruwa kullum, kuma wannan commodity anchor zai ƙara ƙarfi. Ma'ana, 'yan kasuwa suna buƙatar Pi don talla. Developers suna buƙatar Pi don gudanar da smart contract. Pioneers suna buƙatar Pi don biyan kuɗi. Muddin wannan zagayowar buƙata da samarwa, supply and demand, yana aiki, Pi ba zai taɓa zama sifili ba. Zai ci gaba da hawa a hankali. A yanzu ba alama kake sayarwa ba, hannun jari kake sayarwa. Ba ka sayar da wani abu na hasashe kawai ba, kana sayar da hannun jarinka a wannan global barter network. Kana miƙa haƙƙinka na cin gajiyar nan gaba, damar zama mai karɓar haya, rent collector, a digital city state na gaba. Bari mu duba gaba kaɗan. AI a yau. Shekarar 2025, AI na sake fasalin duniya. Robot suna ƙara yawan samarwa aikin ɗan adam yana ƙara raguwa a daraja. A duniyar da ta cika da deepfake videos, AI robots, menene zai fi daraja? Mutum na gaske. Asalin ɗan adam na gaske. Pi Network ya gina mafi girman network na mutane na gaske da aka tabbatar da su ta hanyar KYC. Cikin shekaru 6, waɗannan account miliyan 19 su ne jirgin Annabi Nuhu ga bil'adama a ambaliyar AI. A nan gaba, lokacin da AI ke buƙatar bambance mai mallaka, lokacin da network ke buƙatar tantance wanda ke aiki, identity layer na Pi zai zama ginshiƙi infrastructure. Pi da ke hannunka ba kuɗi kawai ba ne, katin shaidar dijital ɗinka a zamanin AI ne. Shaida ce: kai mutum ne, kana da haƙƙi da matsayi. Wannan daraja ba a iya auna ta da kuɗin takarda na yau. Kamar mallakar top level domain a farkon intanet, a wannan lokaci ba shi da daraja. A yau kuma ba a sayarwa da kuɗi. Idan ka sayar da Pi yanzu, kana yaga tikitin shigarka zamanin AI ne, kana jefar da shi cikin teku. A ƙarshe, bari mu yi magana a kan mutunci. Mu pioneers miliyan 19, yawancinmu talakawa ne, ma'aikata, manoma, ɗalibai. A tsarin kuɗi na gargajiya, ana ware mu, ana cin gajiyarmu, ba mu da damar shiga private placement, sayen original shares. Kullum muna shiga ne bayan farashi ya riga ya yi tsada. Pi Network ita ce damar rayuwa ɗaya da muka samu. Mu tsaya a layi ɗaya da manyan Wall Street elites. Mun musanya lokaci, amana da asalin chips. Wannan ƙaramin mutuncin da muka ƙwato wa kanmu ne a wannan tsarin kuɗi mai tsauri. Idan yau saboda ɗan kuɗi kaɗan ka sayar da wannan mutunci, kai da kanka ka kashe damar juya rayuwarka. Ka sake barin waɗanda ke raina mu su yi nasara a kanmu. Za su yi dariya su ce, "Kun gani? Talakawa ba sa iya riƙe dukiya. Sun cancanci wahalar har tsawon rayuwa." Ban son ganin irin wannan ƙarshe. Burina ba na son Pi Network ya zama wasa na 'yan whales kaɗan. Ina fata bayan shekaru 5, bayan shekaru 10, idan Pi ya zama kuɗin duniya na bai ɗaya, to manyan masu cin gajiyarsa ku ne. Ku talakawan da kuka yi imani tun farko, kuka jure har ƙarshe. Ina son in gan ku kuna sayen gida da Pi, kuna inganta rayuwarku, kuna tura 'ya'yanku makarantu mafi kyau da Pi, kuna fuskantar rayuwa da ƙarfin gwiwa saboda kuna da Pi a hannu. Wannan shi ne asalin manufar Nicholas da ni, ma'anar samuwar Pi Network. Saƙon ƙarshe: na san juriya tana da wahala. Ganin balance yana raguwa yana ciwo. Jin zagi yana raunana zuciya. Buƙatar kuɗi tana matsa lamba. Amma ina roƙonku, kafin ku danna maɓallin sell, ma'ana maɓallin siyarwa, ku sake tunani. Ku tuna shekaru 7 na dare da rana, dalilin da ya sa kuka kunna hasken Pi tun farkon labarin rigar aure. Kada ku zama matar sakawa. Ku zama sarauniya mai saka rigar aurenta da kanta, mai mallakar kadararta. Ku riƙe chips ɗinku da ƙarfi. Ku kulle su a cold wallet, ku rubuta passphrase a farantin ƙarfe, ku ɓoye shi a guri mafi aminci, sannan ku yi aiki tuƙuru, ku rayu da kyau, ku manta da farashi, ku gina ecosystem, ku jira 2026, 2030, 2030 kai. Ku jira 2026, 2030, lokacin da ecosystem ya bunƙasa gaba ɗaya, Pi ya zama ma'aunin duniya. Za ku gode wa kanku na yau da ba ku saki ba. Kada ku bari Pi ɗinku ya zama rigar auren wani, domin ku ne kuka cancanci wannan rigar. Kuma ku ne kuka cancanci wannan kyakkyawar makoma. A ƙa'ida, a matsayina na wanda ya kafa project, irin wannan magana ba ta dace da ni ba. Ina faɗar abin da nake gani ne.
Da kuma nake ji a zuciyata kawai, ba wata shawara zuba jari ba ce, ba wata shawarar zuba jari ba ce. Kowa yana da 'yancin ya yanke shawara. Na gode wa kowa da kowa. To wannan shine bayanan da ita wannan Chengdiao Fan ta yi wa pioneers na duniya, wanda su ma Turawan, ku lura ku ga irin abin da suke faɗi akan mutanen da suke watsi da wannan dukiya da take hannunsu. Duniya ta ɗauki hanya, ta ɗauki sauyi na juya tattalin arzikin duniya. Duk waɗannan faɗace-faɗace da ake, da wannan rigingimu da ake, da akwai manufa ɓoyayya a ƙarshe. Ku tuna lokacin da ake son a ƙaddamar da Pi, sai da aka jawo rikice-rikice a duniya na rashin lafiya, wanda aka turo corona ta ɗauke hankalin mutane. Ana can an gabatar da shi, aka samu wasu bayan Allah suka fito suka dinga tallatawa, aka samu wasu suka shiga, da sai dai ka ji ana yi. Har yanzu akwai waɗanda ba su san shi ba, kuma ba su taɓa yi ba, wasu kuma suka ƙaryata. To haka zalika lokacin da zai zama kuɗin duniya, wasu fitintunin ne za su kunno kai don a ɗauke tunanin mutane. Ku tuna irin shugabannin da muke da su, ba shugabannin da suke jin tausayin ku ba ne, ba kuma za su taɓa jin tausayin ku ba, saboda zukatansu ya bushe. Shi yasa Allah yake cewa bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zukatansu yayi tsatsa akan zaluncin da suka dage suke, ba za su iya denawa ba. Sun ɗauki zaluncin shine hanyar rayuwarsu, ita ce hanyar ci gabansu. Shi ko dama azzalumi in ya daɗe yana zalunci, to in sai ya kawo ƙarshensa da kansa. Saboda haka ina kira ga mutane, lokaci ne da za ku sayi Pi Network, ga shi nan a bilis a arha. Ku shiga exchange ku kwashi Pi da sauƙi, saboda ana wani fage ne. Wannan Pi ɗin da aka saki a exchanger an yi bakan ne, an ɗauke kai, ana ta hura wutar wasu Pi waɗanda ba a nan darajar take ba. Su kuma waɗanda suke da shi suna nan suna jin haushi, jira suke ya kai dala 1 ko 2 su ɗebo su sayar. Su kuma Turawan sun sake shi ne don waɗanda ba su da shi su samu su mallaka, saboda sun san bala'in da zai faru a duniya. To kai ɗan baiwa, yanzu in ka bar naira miliyan 1 a cikin akawun ɗinka, ka bar wa Bola Tinubu, ko kana so ko ba ka so, sun dinga zabtarar ta kenan, suna ɗaukar maka haraji. Idan har ba wani abu za ka je ka siya wanda za ka mallake shi na ƙasa ba, ina mai tabbatar maka ba ka da wani option da ya wuce ka je ka kwashi Pi da wannan miliyan 1n taka, matuƙar ba kuɗin cefanenka ba ne, ka jibge a cikin wallet ɗinka ka ajiye. Ajiye kuɗi yanzu ba shi da wata amfani, ba shi da wata ma'ana. In canza shi kai zuwa dala, ita ma dalar ragargajewa take. Amma kuma ba ina cewa mutane su ɗauki kuɗinsu na buƙatar yau da kullum su tattare su je su sayi Pi ba. A'a, kuɗi da ka ajiye kuɗi wanda ka san ba amfani za ka yi da shi yanzu ba, gara ka ɗauki kuɗin a lokacin da Pi Network yake da arha, Sidra yake da arha. Waɗannan project ba ƙarya ba ne, ka je ka kwashe shi, ka lode su a cikin wallet ɗinka, ka ɓoye su, shine kaɗai tsiranka. Amma barin kuɗi, barin kuɗi, waɗannan mutane ba za su ƙyale ka ba sai sun lashe ka tas. Wanda ma yake ɗan zirga-zirga, abin da za su yi maka kenan. Na cin abinci wanda za ka je ka samu ka je ka sayi abincin da za ka ci, gwamnati ba za ta ƙyale ka ba. So take ta ga kuna mutuwa da yunwa, kuna mutuwa da talauci, su kuma ba abin da ya shafe su. Saboda haka kaga ba ka da wani option da ya wuce wa'yannan kuɗaɗe da ka je ka jibge su ka ajiye su, ka tafi ka je ka lodi Pi Network ka ajiye. Ya fi maka alheri, domin wannan project ɗin ba za a shekara 7 a ce ana gina banza ba, ba za a shekara 7 a ce shirme ake yi ba. Zai zama shirme. Kuma yanzu ne lokacin da za ka ɗebe shi da shi da Sidra, waɗannan biyun da XRP, waɗannan ukun, in kana da hali je ka ka kwashe su ka ajiye. Pi Network, Sidra, XRP. Domin su Bitcoin ɗin ma, su Ethereum ɗin ma, nan gaba duk tafiya za su. An gama shari'ar XRP.
Yanzu whales da wayo suke ɗibarsa don kada a ga suna kwasa farashinsa ya tashi. Saboda kana da kuɗi, je ka kwashi XRP, je ka kwashi Pi Network, je ka kwashi Sidra, lode su a cikin wallet ɗinka. Akwai ranar da za su yi amfani. Tamkar wasu filaye ne ake yanka su a gurin da mutane suke ga waɗannan filayen ba za su yi amfani ba. Inda kuma jama'ar suke nan kuma da akwai wata gagarumar gobara da za ta taso, ko kuma wata ambaliya ta ruwa, ko wata masifa da za ta taso ta hana mutane zama a inda suka saba. Dolensu za su fashe daga wannan gurin su fara lallaɓowa suna tahowa wannan filin da a da ake yanka shi arha banza. To kaga tun yanzu idan ka tafi ka je ka yanki filaye da yawa, nan gaba sai dai a zo ana siya a gurinka da tsada ko kuma a rinƙa karɓa haya. To shine abin da zai faru. Kuma an yi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An sha yi kuma an yi, an yi, an yi ya fi a ƙirga. Saboda haka wannan shine option ga ku 'yan crypto waɗanda suka shigo wannan duniya ta Web3. Ba ka da wani option da ya wuce wannan. Duk inda ɗan kuɗinka ya taru, kasancewar kai ba manufarka ka ajiye kuɗi ba, da ka bar wa Bola Tinubu ya kwashe da shi da masu goyon bayansa azzalumai, gara ka ɗauki ko 10,000 ce ka shigar da ita cikin exchanger, ka je ka sayi Pi Network, ka tuntsuro Pi ɗinka ya koma cikin wallet ɗinka. In kuma ba a yi verifying ɗin account ɗinka ba, ba shi a cikin exchanger ka ajiye abinka, ka ba wa exchanger ka tsaro da kyau. Allah ya tsare ka, ci gaba da addu'a. Ka ci gaba da mining, kana haƙuri har lokacin da za a buɗe maka wallet a yi maka migrating, sai ka ɗebo wancan Pi ɗin gaba ɗaya ka dawo da shi. Wannan shine. Ko kuma in kana da wani ɗan uwa amintacce wanda ka san ba zai ci amanar ka ba, passphrase ɗin ma za ku iya sharing da shi, kana da shi yana da shi, shikenan account ɗinsa is verified. Siyo Pi da kuɗaɗenka, kar ka bar wa waɗannan azzaluman su rinƙa datse maka shi a haraji. Dawo da shi cikin wallet ɗinka. Akwai rana tana zuwa wanda gwamnati tana ji tana gani, kai da ka mallaki Pi ba yanda aka iya da kai, ba isa a karɓi haraji ba. Sai dai idan kana son ka canza Pi ɗin ne ya koma naira, to shine kaɗai za a ɗaukan maka haraji. Amma idan P2P za ka yi, shi kansa mai muhalli, mai gida, shi kansa mai kadarar da kake son za ka siya, mota ce, gida ne, fili ne, suturu ne, duk wasu kayayyaki na ƙyalƙyalai, sai sun fi buƙatar ka ba su Pi ɗin fiye da ka tura musu naira. Saboda sun san in dai za ka tura musu naira, to wannan kuɗin sai ma kun yi ciniki da su, to in ka tura 800,000 za a cire 120. Saboda haka sai dai ka saka 920,000. To kaga ko ba kowa zai yarda ba. Za su fi son ka ba su Pi ɗin baki alaikum, su baka wallet address a turo maka ita. Decentralized ne, non custodian ne, ba wanda zai san an yi wannan transaction. Saboda haka wannan ita ce cikakkiyar shawara ga mutanen da suke da kuɗi a ajiye. Da akwai mutanen da suke ta min magana akan yanzu wace shawara zan ba su akan POS. Wace shawara zan ba su, ya za su rage, saboda a da sun ga ana cire naira 50 50, yanzu ba a cirewa. Na ce lambo aka yi. Saboda haka duk masu sana'ar POS, shawarar da zan ba su shine kada su rinka yin manyan transaction a cikin POS ɗinsu. In ka ce za ka yi manyan transaction, wallahi tallahi ba za a cire ma kuɗi ba, amma ai an san injin aje kuɗi ne. Za su mamaye ka ne, sai ran da aka tura maka wasu kuɗaɗe masu yawa sai su zaftare maka rabin kuɗin su ce haraji, kuma baka da iko, baka isa kai magana ba. Za ka kai ƙarar wanda yake zaluntar ka ne gurin kansa da kansa? Ba zai yiwu ba. Saboda haka shawara, kai mai POS, ka taƙaita amfani da manyan kuɗaɗe a POS. 10,000 zuwa ƙasa shine iya abin da za ka iya ba mutane. 5,000, 3,000, wannan shine sauƙinka, wanda in za a tattara transaction ɗin ma ba mai yawa ba ne. Amma matuƙar za ka zo ka rinƙa transaction na manyan kuɗaɗe, dubunnan ɗaruruwa, 50,000, 100,000, kai kana da jari, to ka shiga uku. Domin kuɗaɗen nan ba ajiye su za ka yi ba, ko ka ajiye su a takarda za su koma digital, za su koma cikin mashin. Tunda mutane za su zo su baka ATM ne ka cire, kai kuma ka ba su. Ɗan dakata, dakata, dakata. Za su baka ATM ne ka cire, kai kuma ka ɗauki cash ka ba su. Kuɗinka ya koma electronic, su kuma suna da iko da electronic. Inda a ce kuɗin cash suke zuwa su karɓa, to sai ka ɓoye ka ce babu.
Amma tun da yana cikin bankunansu kuma za su sa duk banki, duk transaction ɗin da kake suna ƙirgawa, to kuɗi ba naka ba ne. Wannan shine zaluncin da suka taho da shi. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu mafita, kuma Allah ya gaggauta kawo ƙarshen waɗannan azzalumai. Muna yi musu mummunar addu'a, Allah Ubangiji ka kawo wata ambaliya da za ta zo ta tafi da su gaba ɗaya, dukkaninsu su mutu su tafi wuta, mu ci gaba da tsine musu albarka bayan sun mutu. Wannan ita ce addu'ar da muke musu. In Allah ya yarda, babu wanda zai tsira daga fitina da bala'i na rayuwa daga hakkokin talaka da suka ɗiba bila sabab, bigairi haƙƙin, sun kwashi kuɗaɗen mutane ba da haƙƙi ba, ba da dalili ba. In Allah ya yarda, wannan kuɗi sai ya zamar musu masifa. Duk wanda ya ci wannan kuɗi, ko malamin addini, ko basarake, ko ɗan siyasa, ko ma'aikacin gwamnati, ko wane ne ya ci wannan kuɗi da ake datsewa mutane, in Allah ya so ya yarda, wannan kuɗi ba zai taɓa amfanar da shi ba, sai ya yi rayuwa ta wulaƙanci, sai Allah Ubangiji ya jarrabe shi da ciwon rabin jiki, sai ya haɗa shi da cutar farfaɗiya, sai ya haɗa shi da ciwon diabetes, da ciwon zuciya, da ciwon ƙoda, da ciwon hanta, da ciwon huhu, da ciwon hanji, da ciwon kayan ciki. Komai nasa sai ya lalace, kuma yana da ransa, sai dai ya rinƙa kallo, yana ji baya ji, yana gani baya gani. Sai duk abin da ya tara ya lalace kuma ya wulaƙanta, sannan daga ƙarshe ya yi mummunar cikawa. Wannan ita ce addu'ar da muke. Sannan muna kuma roƙon Allah Ta'ala ya tada wasu mutane da za su zo su hamɓarar da waɗannan masu mulkin gaba ɗayansu, su kawo adalci, su kama mana su gaba ɗaya, su ɗaure su duk, su hallaka su, su raba su da mulkin, waɗanda ba za su biye wa Turawa ba. Wannan shine buƙatar mu. Allah ya amsa, kuma Allah ya amsa, Allah ka amsa. Amin ya hayyu ya qayyum.